Jiya zuwa jiya yau haka ina ɗan zaune haka ina duba labarai, ina duba social media, na ga abubuwan da ke ta faruwa a ƙasar nan akan 'yan sanda. Jaruman kudu da mawaƙansu da sauran al'umma sun fito sosai suna zanga-zanga akan ɗan sandan SARS wanda suka harbi wata mata ta mutu by mistake, bisa kuskure kenan. A yadda kuka fito kuna zanga-zangar don kun burge ni sosai, saboda an kashe wata mata ɗan sanda by mistake, kan kuskure ya same ta ya harbe ta, ya yi sanadiyan kuma rasa rayuwarta. Kuka fito kuna ta zanga-zanga. Ina ma 'yan arewa haka za ku dinga taya mu muna yi, tun ga duk Najeriya ne. A arewa nan za a ga a rana ɗaya an kashe mutum 15, mutum 20 a wuri ɗaya. A sati ya ga an kashe mutum 100, 200, 300. Kuma kowa ana gani a jaridu ana buga, amma ba wani wanda yake fitowa yake zanga-zanga akan me yasa aka kashe wannan mutanen, su waye suke aikata wannan laifin. 'Yan ta'adda ne. Yanzu ba za a iya fitowa a gwamnati zanga-zanga akan kashe mutane da ake yi ba. 'Yan ta'adda suke yi, a fito a gaya musu su zo su kawo matakan tsaro su kare rayukan mutane da dukiyoyinsu. Dama ita gwamnati ana kafa ta ne saboda me? Ta kare dukiyar mutum ta kuma kare rayukan shi. To amma akan ɗan sanda ya kuskure sun harbi wata mata ta mutu, an fito an hartsina social media da gidajen jaridu sai an soke SARS. To me SARS sai suka yi? Su SARS ɗin nan mutane nawa suka yi rescue? Rayuwar mutane nawa suka wannan ne kuɓutar? Sun kuɓutar da rayuwar mutane bila adadin. Wanda su ba ku duba wannan ƙoƙarin da suke ba, sai wannan rashin ƙoƙarin da suka yi, wanda ma ba za a kira shi ma rashin ƙoƙari ba, kuskure. Kuskure da suka yi shine za a fito ana cewa a soke SARS. To gaskiya aka soke SARS a Najeriya, to ɗan arewa ya ƙara shiga uku kenan. Saboda ɗan arewa yana cikin tashin hankali a yanzu ma da akwai SARS ɗin, ɗan arewa na cikin tashin hankali. To yau aka ce kuma babu SARS ba, ya kenan? Shi kenan mutane sai mu gudu kenan mu koma arewa, sai mu gudu daga arewa sai mu koma kudu. Tun ga can kaga daga an kashe mutum ɗaya ma za a fito ana zanga-zanga, kaga can mutane su suke kare ma kansu dukiyoyinsu da rayuwarsu kenan. To mu muna son SARS. In za a cire SARS, a cire SARS a kudu. Amma arewan nan mu muna buƙatar shi, musamman nan hanyar Abuja, Abuja Federal Capital kenan ko? Baka isa ka ba hanyar Abuja ko da yaushe ba, wallahi sai an sace ka. Kaduna, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kano, hanyar nan muna neman security ba ƙarami ba. In an ce an cire SARS a can, ba sa son su, sun dame su, saboda watakila akwai abubuwan da SARS ɗin suka sani nasu ne yasa ba sa son su. To mu gaskiya mu muna son SARS. A tattaro 'yan SARS ɗin nan a kawo mana su arewa gaba ɗaya, a kawo su nan su zo su zauna su mana aiki, saboda mu muna son su. Kuma celebrities ɗinmu na arewa kun ji kunya. Na rantse da Kur'ani kun ji kunya, da mawaƙanmu da kun ji kunya. Ku duba yadda mutum ɗaya da yake da followers zai kun ya san ya fito kan titi mutane za su taru, haka suka fito suka dinga tara mutane, suka yi gathering crowd, suka fito suka rubuta suna zanga-zanga, peaceful demonstration, ba hayaniya ba komai. An zo an watsa musu ruwan zafi, an watsa musu ruwa, amma dai su suna nan akan bakan saboda me? An taɓa nasu. To ko ana taɓa naku, ana ta taɓa naku kun yi shiru. Bari aka gama ƙarar da mutanen arewa, su za su kalli fim ɗinku ko su saurari waƙoƙinku? Babu. To ya kamata mu fito ma mu dinga mara mu gwamnati baya a kowane irin yanayi ta tsinci kanta a ciki. Ba magana wai kai ɗan wannan fatin ne ko kai ɗan wannan fatin ne. Muna magana ne akan Najeriya, akan ƙasarmu. Ba wai Instagram wai ko Twitter ko Facebook sai ka yi sabon fim baka dinga damun mutane da posting ko zan yi fim kaza a Instagram, shikenan kana da followers miliyan 1, miliyan 1 da waye to me amfanin su? Mutanen nan da kuke gani kuke bari ake wulaƙanta su, ba kwa taimakon su da komai, sai dai ku burin ku ku yi fim su kalla. To su ne ku wallahi. Duk da babu su a arewa wallahi babu kai, ko kai wane ne. Kuma ina kira da gwamnati daga kauran murya, wayannan 'yan SARS ɗin da aka fito ana ta zanga-zanga a kansu da waye, gwamnati kar ta saurin yanke hukunci, ta zauna ta yi tunani sosai a kansu, da mutanen da suka fito suke zanga-zanga a kan 'yan SARS ɗin da su 'yan SARS ɗin, a zauna a yi tunani a kansu. In su ba sa son security a Can wurin su ne. Mu nan arewa muna buƙatar security, muna buƙatar ƙarin ƙari. In banda SARS ma akwai wasu da suka fi SARS, a ƙara kawo mana su arewa. Muna so, saboda 'yan sandan nan suna rasa kansu wurin bauta ma ƙasarsu. Ni na san 'yan SARS sun fi mutum shida ko bakwai wanda sanadiyyar bauta ma ƙasarsu aka kashe su. Sun yayi sanadiyyar ƙarewar rayuwarsu a wurin aiki. Za a ga da su da bandit sun harbe su sun mutu. Wani zubin za a ga an je an kamo kidnapper, garin kamo kidnapper nan za a ga 'yan sanda, 'yan SARS nan sun tafi su 25 ko su 30, da ƙyar za a ga 15 sun dawo. Ba mutane ba ne su? Ok, su 'yan SARS ne, su ba mutane ba ne ko ba 'yan Najeriya ba ne, su 'yan SARS ne kawai. Mu ji tsoron Allah. Duk abin da za mu yi, mu dinga gaya ma kanmu gaskiya. Ya kamata 'yan arewa ma ku dinga fitowa kuna tsayawa tsayin daka da kafafun, shi yasa ake raina mu. Komai sai a ce a ka duba dai, ku duba dai 'yan kudu da suka fito suka kwatan, suke neman kwatan ma kansu 'yanci akan rai guda ɗaya. Ku ko nan kullum ana kashe rayuka kun yi shiru. Ok, sai 'yan SARS ne in suka yi laifi za a fito a zanga-zanga. In 'yan ta'adda su ba za a fito a ma 'yan ta'adda zanga-zanga ba, a ma gwamnati zanga-zanga akan 'yan wannan ne ta'adda, sai akan 'yan SARS. Ana jin tsoron 'yan ta'adda ne da su suna kashe mutane ba iyaka, ba za a fito a yi zanga-zanga a kansu ba, a ma gwamnati zanga-zanga a kansu. Sai ɗan SARS guda ɗaya ne za a fito ana ta wannan zanga-zanga a kan shi. Wannan abun kunya ne. Wannan ma ba abin da Inspector General of Police zai tsaya saurara ba ne ba. Ya kamata ya gaya musu akwai abubuwa a gaban shi da yawa da ya sa a gaba. Kashe mutanen da ake yayi yawa, shi can yake wannan ɗan sanda don ya aikata wannan, ba ɗan sanda nawa aka kashe, wannan ma ai ba laifi ba. A tunanina kuskure ne. Kuma in mutum ya yi kuskure bayan da za ka yi dole, kuma an ce tsautsayi baya wuce ranar shi. Allah ya yi ƙarshen kwananta ya zo, wannan matan harbin da zai mata shine ƙarshen rayuwarta, kuma ya zama ƙarshen rayuwarta. Amma mutanen da ake kashewa a ƙauyaku da kan titi da ake sace wasu, a ce in ba a kai kuɗi ba a kashe mutane, kuna gani a social media din, kuna ji a labarai ko da shi, in ma ba a sa a labarai kuna ji a gari ana faɗa, kuma da gaske ne. Su wayannan ba rai ba ne da su. Mu dinga jin tsoron Allah, mu dinga fitowa muna faɗa ma kanmu gaskiya, muna kuma taimakon mutane, ba mu jira mu al'umma ido ba kawai. To me amfanin ka dan an san ka, an san fuskar ka, kai kana celebrity, baka fito ka taimaki mutanen da suka san kan nan ba? To me amfanin shi? Babu, ba wani amfani. Ba wa ganin da celebrities ɗin duniya suke, in abin da ya gagari gwamnati ma su suna da hali suna yi. To ku nan mun ji ba ku da halin da za ku yi abin da ya gagari gwamnati, amma ai kuna da bakin da za ku fito ku yi magana. Za ku iya fitowa ku gaya ma gwamnati gaskiya, ku ce gwamnati kaza ana laifi kaza, ana kashe mutane a Katsina, ana sace mutane. Ya kamata ba ku zauna ku shiru ba. Gashi na yanzu akan ɗan SARS an zo don an dawo mutane a social media, an zo an dawo mutane ana ta surutu an kashe, an yi laifi. To muna son 'yan SARS, mu a kawo mana 'yan SARS Katsina, a kawo mana su dajin Birnin Gwari a ajiye su. Mu muna son 'yan SARS saboda ana kashe 'yan uwanmu a wurin, 'yan Najeriya, 'yan Najeriya ne kuma Hausawa ne kuma 'yan arewa ne. 'Yan kudu ba a yi, nan ana yi. Yawwa, na gode.